Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 16.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mu wuni lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta bayyana jam'iyyar APC a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamnan jihar Edo, sai dai jam'iyyar PDP ta yi watsi da sakamakon. Hukumar kula da lafiya ta duniya ta ce kimanin mutane 30,000 ne suka kamu da cutar ƙyandon biri a nahiyar Afirka. Hakanan za ku ji cewar Isra'ila ta kashe sama da mutane 270 a wasu jerin har-hare da ta kai Labanan. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Sanata Monday Okpebholo na jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya ya lashe zaɓen jihar Edo ta kudu maso yammacin ƙasar, bayan da tuni ɓangaren 'yan adawar ƙasar ya watsi da hancin zaɓen, wanda ya bayyana a matsayin wanda ke cike da magudi. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Tuni dai babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta yi watsi da sakamakon zaɓen bayan zargin tafka magudi, wanda ta ce shi ya kai ga rashin nasarar ɗan takararta Asue Ighodalo. Shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen Edo na jam'iyyar PDP kuma gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya zargi hukumar INEC da tafka kurakuran gangan don kayar da jam'iyyar.
Ni ban sanar da sakamakon zaɓe ba, kawai dai na sanar da jama'a ne yawan ƙuri'un da jam'iyyar PDP ta samu daga jami'anmu da ke aikin tattara sakamakon zaɓe gabanin hukumar INEC ta kawo tarnaƙin da ya kai ga dakatar da aikin tattara sakamakon tare da mayar da aikin zuwa shalkwatarta, wanda kai tsaye ya ci karo da tanadin da dokar zaɓe ta yi. Kenan INEC za a tuhuma da karya dokar zaɓe.
Sai dai kakakin hukumar INEC Zainab Aminu ta wanke hukumar daga dukkanin zargin da ɓangarorin adawa ke mata.
Shi ɗan siyasa idan aka yi zaɓe ya ci ya yi nasara, to zaɓe ya yi kyau, ya yi daidai. Idan kuma aka san haka ne, to ba a yi daidai ba. Kuma kamar yadda dokokin zaɓe suka tanadar, idan har mutum aka gudanar da zaɓe yana da ja ko yana ga kamar ba a mishi adalci, akwai hanyoyi da zai bi ya gudanar da ƙorafinsa. Wato misali, za a iya zuwa kotu, kotu ta bi maka kadinka.
Tuni dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi maraba da sakamakon zaɓen na Edo, wanda ya bayyana shi a matsayin manuniyar da ke tabbatar da cewa jama'ar ƙasar sun gamsu da manufofinsa.
Ma'aikatar kula da albarkatun ruwa ta Najeriya ta ce ta fara nazari game da madatsar ruwa ta Alau da ke jihar Borno don duba ingancinta bayan fashewar da ta yi wanda ya haifar da ambaliyar ruwa da ta gayyar mutane da dama a birnin Maiduguri. Ministan kula da ma'aikatar ne ya bayyana haka a lokacin da yake gabatar da taron manema labarai a Abuja game da bikin ranar koguna ta duniya. To duk da daga Najeriyan, gwamnatin jihar Borno ta kafa kwamiti na mutane 35 wanda zai tantance irin barnar da ambaliyar ruwa ta yi a Maiduguri don tallafawa mutanen waɗanda wannan ambaliya ta shafa. Barkindo Muhammad Sa'idu shine shugaban hukumar agajin gaggawa ta jihar Borno kuma ɗaya daga cikin mambobin wannan kwamiti, ga abin da ya shaidawa Bilyaminu Yusuf.
A shi mai girma gwamna, tun wannan abun ya faru bai tsaya ba, ya naɗa kwamiti na kula da wannan abun. A jiya kuma sai sake faɗaɗa kwamiti din. Dama kwamiti na farko na kulawa da kuma ba da agajin gaggawa. A jiyan kuma ya naɗa kwamiti aka faɗaɗa su, wanda zai ɗauki hatta ma barnan da ya faru da wayannan mutane da kuma a tabbatar da akan cewa wayanda aka ɗauki sunayensu su ne don a yi adalci. Ko babban maganar da gwamna ya yi wanda masu sauraro ya kamata su sani shine gwamna ya ce an ba da gudumawa, gudumawan da aka bayar nan ko ana kan bayarwa. Abun da aka ba da din har yanzu ana kan karɓa. An sanar akan cewa kuɗin yana da yawa, amma abun da ya shiga hannu kuɗin bai kai yadda ake tsammani ba. Na biyun sa kuma mai girma gwamna ya ce naira bai ba wa kwamiti izini su taba a cikin wannan kuɗin ba, ya kamata je wajen talakawa. Hakkokin kwamiti da ayyukan da yadda za su gudanar duka gwamnatin Borno ta ce za ta ɗauki wannan nauyin.
Amma nawa ne kuɗin da yake hannu, nawa ne kuma wanda aka yi?
A jiya dai, a yadda ya nuna a cikin bayanan mutane kowa da alkawarukan da aka yi da kuma bayar wanda aka yi na zahiri, an samu sama da biliyan 13, amma kuɗin da ya shiga kuma kasa da biliyan 5, biliyan 4 ne kawai ya shiga hannu. Amma muna fatan akan cewa duk wayannan mutane za su cika alkawarin su.
Barkindo Muhammad Sa'idu, shugaban hukumar ba da agajin gaggawan jihar Borno kenan. Ƙungiyar tarayya, wato ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS, ta jaddada muhimmancin da ke akwai na ganin an kawo ƙarshen yaƙe-yaƙen da ake fuskanta a duniya. Shugaban ƙungiyar Umaru Tuore ne ya bayyana haka a birnin New York lokacin da yake gabatar da jawabi bayan taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a fara gadan-gadan a gobe. Wata tawagar haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyar tarayyar Turai da kuma ta tarayyar Afirka Ta ziyarci jihar Diffa da ke jamhuriyar Nijar domin ganewa idanta irin ayyukan ci gaba da ake gudanarwa ƙarƙashin wani shiri na tallafawa ƙasashen yankin kogin tafkin Chadi. Umar Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Tawagar ta fara yadda zango ne a garin Barwa, inda ta ziyarci cibiyar horas da matasa kan koyon sana'o'in hannu. Ziyarar da magajin garin N'Guigmi, Kwamishina Alasan Munkaila, ya jinjinawa saboda alfanunta.
Godiya mai tarin yawa ga dukkan abokan hulɗa da suka ba da gudunmawa wajen gyara wannan cibiyar da ke baiwa yaran da suka kasa kammala zangon karatunsu damar samun horo na daban. Tsari ne da ya daidai da bukatun al'ummar mu.
Ayyukan na kunshe ne a cikin wani shiri da ƙungiyar tarayyar Turai ke tallafawa domin ci gaban al'ummomi da ke rayuwa a yankin kogin tafkin Chadi. Malama Kula Abdu na daga cikin ƙungiyoyin matan da suka ci gajiyar shirin.
Mun shuka carrot, mun shuka salad, shu, tumati, kankana, albasa, aubergine duk mun shuka, kwambitar duk mun shuka. Mata 50 ne muna saida, wanda ba su da suna zuwa suna saya.
Shi ma a nasa ɓangare, hakimin garin Barwa, Bulama Alhaji Manga, ya yaba wa shirin da ya ce zai taimaka matuƙa wajen musayyawa yara tunani.
Tun shekara 2022 an kawo wannan Union African, wannan sun kawo sojoji, sun kawo muna wannan. 'Yan matan mu vraiment sun ji daɗi. Yana tallafa sosai, har suna ci, har suna saida ma suna saida ma suna yi.
Yankin Difa da ke kudu maso gabashin jamhuriyar Nijar ya yi fama da matsalolin rashin tsaro a baya, kuma yana da kason matasa 16% masu fama da rashin aikin yi. Umar Sani, RFI.
To a Ghana kuwa, ranar 21 ga watan Satumba kowace shekara rana ce ta hutu don karrama tsohon shugaban ƙasar Kwame Nkrumah, wanda ya jagoranci samarwa ƙasar 'yancin kai. Sakamakon haka, ga rahoton da wakilinmu Abdullahi Shamun Bako ya haɗa mana.
Ghana, your beloved country, is free forever.
An haifi farkon shugaban ƙasar Ghana ne Dr. Osagyefo Kwame Nkrumah a ranar Talata 21 ga watan Satumba shekarar 1909 a garin Nkofur da ke kudu maso yammacin gabar tekun Gold Coast, yanzu Ghana. Ko shin wasu irin nasarori farkon shugaban ƙasar ya cimmawa a ƙasar wanda ya sa ake tunawa da shi? Ga dai jawaban da Major Retired Umar Sanda Amadu, tsohon soja kuma masanin tarihi, yayi dangane da wannan batu.
Economic development plan Kwame Nkrumah yana kan abin da ake kiran da energy impact. Don shi achievements shi da yawa za ka samu alakan achievements shi da batun energy, domin kai wannan an ka jijjina factories da yawa.
Ko shin akwai wani shugaban ƙasar da ya tsere wa farkon shugaban ƙasar a wajen kishin kasa da kuma taimakawa gina kasa? Ga dai cikowar bayanan Major General Umar Sanda Amadu.
Muna bukatan visionary leader, leader da yake ganin nisa, inda yake ba iya a ja shi baya. Har wa yau da ba mu samu wannan batu.
Har wa yau ba mu samu wannan To mun taba samu?
ba. Ba mu samu ba, ba mu samu ba. Ba mu samu ba.
Har yanzu ƙasar Ghana na cin moriyar abubuwan da ya yi wa ƙasar, wanda suka hada da gina babban jami'ar ƙasa Ghana Legon, har da gina madatsan ruwa na Akosombo Dam. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.
Magoya bayan jam'iyyar adawa ta PSF a Chadi sun ce har yanzu suna ci gaba da noman jagoransu Robert Gam, wanda ya bata tun a ranar Juma'ar da ta gabata. Daya daga cikin magoya bayansa, Everest Gabnon, ya ce suna zargin jami'an tsaro ne da tsare jagoran nasu.
Il y a eu toujours des menaces envers nous, tous les militants.
A kullum muna fuskantar barazana a matsayinmu na 'yan adawa, haka zalika akwai tursasawa. Bari in baku misali, a shashifin ranar da aka yi awon gaba da Robert Gam, akwai waɗanda suka yi masa barazana hatta a cikin unguwarsu. Mu abin da muke cewa a kullum shine kasancewarmu akan ka'ida, bai kamata mu kasance a cikin yanayi na fargaba ba, domin kuwa ba hujjar yin hakan. Mr. Gam ya bar ofis a hanyarsa ta komawa gida, a nan ne wasu mutane suka yi awon gaba da shi, kuma binciken da muka gudanar ya tabbatar da cewa jami'an hukumar leƙen asiri ta ƙasa ne suka cafke shi.
Information, il a été enlevé par le service de renseignement.
Gabron ɗaya daga cikin magoya bayan Gam kenan. To yayin da ake shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ranar 6 ga watan Oktoba mai zuwa a Tunusiya, har yanzu ana ci gaba da cafke 'yan hamayya da kuma sauran masu fafutukan kare tsarin dimokuraɗiyya a ƙasar. Don haka ne ma ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta zargi shugaba Kais Sa'id, ɗaya daga cikin 'yan takara a wannan zaɓe, da ƙoƙarin haddasa tarnaƙi ga tsarin dimokuraɗiyyar ƙasar. Ga dai kaɗan daga cikin abin da wato shugaban ofishin Amnesty International ya shaida mana.
Les opposants politiques se sont vus arrêtés, détenus et mis en examen pour des accusations de complot contre la sécurité de l'État.
Ana kama 'yan hamayya na siyasa tare da ƙaddamar da bincike na shari'a a kansu bisa zargin cewa wai suna yi wa ƙasa maƙarƙashiya. An kama mutane da dama a irin wannan yanayi, ciki har da shugabannin jam'iyyu irin su Al-Muhsin Sinoji da yanzu haka ake tsare da su a gidan yari fiye da shekara ɗaya.
Nous avons aussi des chefs de partis comme Abdel Moussi ou comme Bachar qui sont en prison depuis plus d'un an. Et cela parce que le président a pris des décisions qui ont compromis l'indépendance de la justice.
Ana kama mutane ne domin kawai daɗaɗa wa shugaban ƙasa, wanda ba abin da yake yi face yi wa doka hawan ƙawara. Kowa ya tabbatar da cewa a yau ana amfani da shari'a ne domin kare muradan wasu mutane da kuma cafke masu sukar lamarin gwamnati.
Les tribunaux sont maintenant instrumentalisés contre l'opposition politique. Les tribunaux sont maintenant instrumentalisés contre l'opposition politique, contre les critiques du pouvoir en place et contre des journalistes, défenseurs des droits humains, activistes.
Ta hakan ne aka kama 'yan jarida da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da sauransu.
Fida Hamani kenan. Jam'iyyar adawa a Tanzania ta bayyana cewar 'yan sanda sun cafke manyan 'ya'yanta a yau Litinin yayin da suke ƙoƙarin gudanar da wata zanga-zanga duk da haramcin da hukumomi suka yi a ƙasar. Jam'iyyar ta fito don gudanar da zanga-zanga game da makomar siyasar ƙasar. Gadi abin da mataimakin shugaban jam'iyyar a Tanzania Tundu Lissu ya shaida mana.
Maandamano ni haki ya kikatiba.
Kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da 'yancin gudanar da zanga-zanga. Abin bakin ciki ne yadda gwamnati ke amfani da kuɗaɗen al'umma tare da tura jami'an 'yan sanda suna musgunawa mambobin jam'iyyarmu. Yin hakan ba daidai ba ne. Mun fito ne domin gudanar da zanga-zanga saboda nuna fushinmu akan mambobin jam'iyyarmu da aka kama. Sannan an yi wa jami'ar jam'iyyar talala domin an hana su fitowa daga gidajensu. Yanzu dai kam muna girbar abin da muka shuka ne na ƙoƙarin ɗorewar dimokuraɗiyya a ƙasarmu.
Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii.
Tundu Lissu kenan. Ma'aikatar lafiyar ƙasar Lebanon ta ce mutane fiye da 270 ne Isra'ila ta kashe a yau Litinin kaɗai yayin wasu hare-hare da take ci gaba da kaiwa mayaƙan ƙungiyar Hezbollah. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Faɗaɗar rikicin Gabas ta Tsakiyar na baya-bayan nan dai shine mafi muni tun bayan barkewar yaƙin Gaza a ranar 7 ga watan Oktoban da ya gabata. Ya zuwa lokacin wannan rahoto, akalla mutane 274 ma'aikatar lafiyar Lebanon ta ce sun rasa rayukansu, ciki har da mata da ƙananan yara, wasu kusan 1000 kuma suka jikkata da suka hada da jami'an lafiya a hararen na Isra'ila, waɗanda ƙasar da kanta ta ce ta kai kan cibiyoyin Hezbollah sama da 300. Yayin da ita kuma ƙungiyar ta mayar da raddin kai hare-hare da makaman roka kan cibiyoyi uku a arewacin Isra'ilar. Kasancewar rikicin na Isra'ila da Hezbollah a Lebanon na zuwa ne a yayin da manyan ƙasashe ke kira ga ɓangarorin biyu su kaucewa ɓarkewar ƙazamin yaƙi, ganin yadda a yanzu rikicin na yankin Gabas ta Tsakiya ya karkata zuwa kan iyakar arewacin Isra'ila da Lebanon daga iyakar Isra'ilar da Gaza.
Babban magatakarda na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ƙaddamar da wani taron yanayi mai taken "Taro don Makomarmu" a matsayin wani ɓangare na babban taron zauren majalisar. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Jagororin ƙasashe sun yi jawabi ga taron bayan da suka amince da wata yarjejeniya a game da makomar duniya wadda aka cimma da zummar tabbatarwa tare da yaukaka haɗin kai tsakanin ƙasashe, inda da dama ke kira da a gaggauta ba su damar amfana da kuɗaɗen da aka tanada don tunkarar sauyin yanayi. Guterres ya shaida wa jagororin cewa kalubalen sun ɗauki hanyar fin ƙarfin mahukunta, musamman ma yadda ci gaban fasahar zamani ke taimakawa wajen yaɗa bayanai marasa tushe akan yanayi, lamarin da ke ta'azzara rashin yarda da rarrabuwar kawuna. Firaministar Barbados Mia Mottley ta jaddada kashedin Guterres akan batun sake lale a game da yadda ake tafiyar da hukumomin duniya ta inda za su iya tunkarar matsaloli tare da taimakawa waɗanda suka fi kasancewa cikin matuƙar buƙata. Ƙungiyar yanayin wanda ke tsara shirin makoman yanayi ya zayyano taruka daban-daban har 900 masu nasaba da yanayi waɗanda za su gudana a wannan makon, waɗanda kamfanonin ƙasa da ƙasa da ƙungiyoyi masu zaman kansu da gwamnatoci za su ɗauki nauyin shiryawa.
Akalla fararen hula 16 ne suka jikkata, ciki har da wani yaro ɗan shekara 15, a wani hari da Isra'ila ta kai kudu maso gabashin birnin wato Zaporizhzhia a yammacin jiya Lahadi. A wata sanarwa da gwamnan jihar ya fitar, ya bayyana cewa Rasha ta kai harin ne akan wasu gine-gine tare kuma da lalata wasu motoci da makarantu da dai sauransu. Ma'aikatar kula da harkokin cikin gida ta ƙasar ta ce jami'an ba da agaji sun kwashe mutane daga inda aka kai wannan hari.